Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yar uwa mai albarka, barkanki da shan ruwa. A yau muna 9 ga watan Ramadan daga nan kafa ta Al'afaf Media. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a cikin hadisi ingantacce, mai azumi yana da farin ciki guda biyu, farin ciki lokacin da ya buɗe baki da kuma farin ciki lokacin da zai haɗu da Allah Maɗaukakin Sarki na abin da zai samu na daga sakamakon wannan azumi da ya yi. Wannan sai yake nuna mana, yana kuma ƙara tabbatar mana da cewa lallai ashe akwai haɗuwa wadda take bawa zai yi da mahaliccinsa domin karɓar sakamakon abin da ya aikata na alkhairi ko na akasinsa. Kuma wannan haɗuwa ita ce wadda za ta auku a ranar alƙiyama, wanda imani da ita yana daga cikin rukunai na imani da ya zama lallai a ce ɗan adam ya musulmi ya yi ƙoƙari ya jaddada imaninsa, ya ƙarfafa su a cikin zuciyarsa na cewa akwai ranar ƙarshe, kuma akwai ranar sakamako, sannan kuma akwai sakamakon karan kansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.